لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan tasha tamu mai tarin albarka, tashar Wisal Hausa TV, a wannan shiri namu na Dausayin Sunna, barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu. Fili ne kamar yadda muka sani a koyaushe ainihin bayani akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sha faɗa tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma tun daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda sahabbai suka karɓo ta daga wurin shi, tabi'ai suka karɓa daga wurin su, har ya kai ga zuwa ga yadda aka wallafa ta a cikin littattafai, sannan kuma ta kawo zuwa gare mu, sannan da haƙoƙin da mu kuma ya rataya a kanmu dangane da abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin girmama ta da yin amfani da abin da ta ƙunsa na daga ayyukan addini. Da haka muke gayyatan malamai masu ido a wannan fage don su zo su yi mana bayani akan abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro da masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, mun a shirkanmu na baya mun gayyato Malam Magaji Fadl Zarewa. To haka ma a wannan shiri namu mun sake gayyato shi don ya zo ya sake mana warwara akan abin da ya shafi wannan fage. Malam, barka da zuwa wannan fili namu.
Allah Usman, barka da warhaka.
Kai sannu.
Masha Allah.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani a shirye-shiryenmu na baya, malam mun taɓo bayanai sosai dangane da abin da ya shafi girmama ko kuma matsayin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda malam ya yi mana bayanin wasu matakai ko kuma wasu abubuwa guda takwas waɗanda suke gwada mana matsayin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda ya kawo mana a cikin mataki na farko da yake gwada mana isma ko kuma katangaituwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan ma malam ya sake buɗe mana abin da yawa, har ya gwada mana girman son Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma matsayi da kuma wasu haƙoƙi da suka rataya akan dukkan wani musulmi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin waɗannan abubuwa haka malam ya sake kasa mana su, ya sake gwada mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance katangagge ne. Katangaituwar nasa kuma malam ya sake kasa mana su har zuwa kashi biyar. Malam ya yi bayani akan na farko cewa katangaicewar Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da aka bashi na saƙon addinin Musulunci. Malam ya yi mana bayani akan haka. Sannan kuma malam ya yi mana bayani akan abin da ya shafi katangaituwar Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi fadawa cikin abin da yake kafirci ne ko kuma shirka. Malam ya yi mana bayani ma akan wannan. Sannan malam ya sake mana bayani akan katangaituwar Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da fadawa da abin da cikin abin da yake ƙarya ne a cikin maganarsa ta yau da kullum da jama'a. To balle kuma a ce ya fada cikin ƙarya ta fada cikin maganarsa ta ɓangaren abin da ya shafi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi. To lalle wa'annan fagage da malam ya yi mana bayani a kansu, dukka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya katangaita daga barin fadawa cikinsu. Babban abin da zai zo na tambaya kila nan gaba a darasinmu shine ya yanayin kuma katangaituwar Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da fadawa cikin wasu manya-manyan zunubai ko kuma ƙananan zunubai. To wannan ina ga shine zai zanto matashiyar karatunmu insha Allahu a wannan lokaci namu. Da nan nake so in ainihin juyar da tambaya zuwa ga malam Don malam ya ci gaba da mana bayani. Malam, kamar yadda ka mana bayani a kan abin da ya shafi katangaituwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wa'yancan ainihin nukudodi guda uku, to ya yanayin kuma katangaituwar Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da ya shafi manyan zunubai har ma da ƙananan su, insha Allah?
To. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Bayan haka, Malam Usman da masu kallon mu waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kamar yadda muka faɗa, mun yi bayanai bakin gwargwado abin da Allah ta'ala ya huwace dangane da abin da ya shafi al'isma, tun daga kan ma'anarta har zuwa gaɓoɓi waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya bashi isma a cikinsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan mun faɗi cewa akwai gaɓoɓin da suke malamai sun yi ittifaki gaba ɗaya a kansu, kamar gaɓoɓin da ka ambata.
Na'am.
Maza salma ma'asumi ne ta fuskar wajen isar da saƙo, baya tasgaro a ciki, babu wani yanayi da yake zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da saƙon Allah ba yadda Allah yake so ba, ko kuma ya kawo shi bisa kuskure, ko kuma ya wata rafkanuwa da za ta mantar da shi wani abu da Allah Maɗaukakin sarki yake so a isan mana.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Dukkan wannan Allah ta'ala ya kare manzon Allah bittifaq na malamai, kuma dole ne a tabbatar da manzon Allah wannan.
Masha Allah. Na'am.
Haka nan kamar yadda ka faɗa, abin da ya shafi katanguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga aukawa cikin shirka kafin Allah ya masa annabta da bayan an masa annabta, shi ma wannan banda dalilai da suke tabbatar da haka na tarihi da na Alkur'ani da na hadisai, to haka malamai shi ma sun yi ijma'i a kansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Haka nan ta fuskar abin da ya shafi ƙarya ɗin a cikin magana, dukkan an muka kalla waɗannan dukkan sun yi. To gaba ta wadda take bin waɗannan, wadda take ita ma ijma'i ya ƙullu a kanta, ma'ana malamai sun yi ittifaki akan cewa Annabi alaihi salatu wassalam ma'asumi ne daga shi, shine ɓangaren abin da ya shafi manyan zunubai.
Na'am. Na'am.
Yawwa, tunda ka kamar yadda muka sani, ai zunubai sun kasu gida biyu.
Na'am. Akwai manya kaba'ira, sannan kuma akwai saga'ir.
Akwai zunuban da ake cewa kaba'ira da kuma yawwa akwai kuma sagha'ir.
Na'am.
To za mu zo kan sagha'ir.
Tayyib.
Muka fara da kaba'ir, wanda su ne Allah ta'ala yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, da sauran zunubai da Allah ta'ala yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik.
Kaba'ira ma tunhauna. Na'am.
To zunuban da ba su kai shirka ba, amma suna cikin layin da jerin gwanan manyan zunubai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ko kuma shari'ar musulunci ta iyakance su ta ce waɗannan manyan zunubai ne.
Liman. Na'am.
Shin annabawa ko kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai iya aukawa cikinsu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Amsa da malamai suka ba shi ne a'a.
Na'am.
Kwata-kwata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya aikata manyan zunubai, bai taɓa aikatawa ba kuma baya aikatawa, sakamakon kariya da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ta isma da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi yasa zaka ga tunda muke ba mu taɓa ji an ce ko duk wani surutu da ake yi ba a taɓa ji yau an kawo manzon Allah sallama ana tuhumar shi da zina ba.
Lalle. Babu.
Ba a taɓa kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana tuhumar shi da shan giya ba.
Babu gaskiya.
Ba a taɓa kawo manzon Allah sallama ana tuhumar shi da sata ba. Ba a taɓa kawo manzon sallama ana tuhumar shi da wannan ba, ƙazafi. Duk wasu zunubai waɗanda suke manya za ka ga yawwa a tarihi ma babu wani abu da ya tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muttaham ne ta wannan ɓangaren.
Gaskiya dai. Gaskiya kan babu wani wanda aka samu cewa an rawaito. Sosai.
Bal bari wankakke ne, kubutacce ne, babu wani abu da tarihi ya sajjala ko ya rubuta ko ya taskance wanda yake da alaƙa da wasu manyan zunubai da za a ce yau za a iya goranta manzon Allah da shi.
Sosai. Kaga ai tun ma kafin annabta wa'yansu manya-manyan zunubai da wa'yanda suna ɗan rage mutuncin mutum a idon mutum ma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya guje su sakamakon wannan.
Yawwa, mumtaz. To wannan kalmar ma da ka faɗa ita kanta tana cikin abubuwan da malamai suka yi ittifaki a ciki, cewa duk wani abu da zai iya taɓa mutunci to shi ma annabawa masumai ne akan shi.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Duk abin da za ka gani izgili suwaye da makamantansu, irin abubuwan da za a riƙa cewa amma dai mutum ya ji kunya in ya yi su, to za ka ga annabawa gaba ɗaya Allah maɗaukakin sarki ya kare su, ba sa aukawa cikinsa.
Ba sa faɗawa ciki. Masha Allah.
Shi yasa tarihinsu za ka gani tarihi ne naƙi tsaftatacce, haka yake zuwa mana.
Alhamdulillah. Lallai.
To kuma idan ya haɗu da kuma haske na annabta, to kuma sai ya ƙara zama mai kwarjini, yawwa, sai zama nurun ala nur.
Lallai. Zai zama nurun ala nur. Na'am.
Hasken ya ƙara banya, ya ƙara ƙaruwa, sai ya zanto cewa wato sun sake samun wani irshadi banda wancan datawar da Allah ya musu, wata take datarwa ce ba tare da wani abu da ya zo musu daga Allah ba musbaq a wannan lokacin, kawai da tattali ne da Allah ya musu na wani al'amari mai girma da ya kamata a ce da za su ɗauka, wanda kuma yana da buƙata a ce akwai sifofi na manyan mutane, na dattijai, a ga alamun dattako a tare da su.
Mm. Na'am. Mm. Haka, haka. Mm. Lallai. Sosai, sosai. Mm.
Shi yasa annabawa tun suna ƙanana dattijai ne.
Mm. Masha Allah.
In ka ko tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga tun yana ƙarami dattijo ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ma'anar dattijo shine ba mutumin da ya kai shekara kaza ya kai shekara kaza, a'a, wanda yake da wasu ɗabi'u manya.
Eh.
Shi yasa malamai, Allah maɗaukin sarki ya ƙara musu rahama, ya ƙara musu jin ƙai, ya yarda da su, suka ce babban dalilin da yake nuna manzon Allah katangagge ne a cikin abin da ya shafi manyan zunubai, suka ce shine yaban da Allah ya yi masa cewa me wa innaka la'ala khuluqin azim, sallallahu alaihi wasallam.
Haka. Amin, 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 amin. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. La ala khuluqin azim. Lalle. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa innaka la'ala khuluqin azim.
Mm.
Allah ya ce ka ganka manzon Allah, wallahi kai ɗin nan kana kan wasu kyawawan ɗabi'u masu matuƙar girma.
Mm. Masha Allah.
To kyawawan ɗabi'u masu matuƙar girma sun ci karo da aikata manyan zunubai.
Mm. Sosai.
Babu yadda za a yi mutumin da yake kan kyawawan ɗabi'u kuma a same shi yana aikata me? Yana aikata wasu manyan zunubai.
Ba zai yi ba. Gaskiya ba zai yi ba, sai ya zama abu.
Bal ƙananan abubuwa ma waɗanda za su zub da mutunci ba za a same shi yana aikatawa ba.
Mm. Lalle in aka same shi yana aikata sai ya zama kamar tufka da warwara kenan.
Sai zama kamar tufka da warwara. Shi yasa malamai suka ce hadhihi tazkiyatun min Allah.
To Allah ya kiyaye. Mm. Mm.
Suka ce wannan wata tazkiya ce, wata tsarkakewa ce, wata shaida ce, wani recommendation ne daga Allah subhanahu wa ta'ala ga annabinsa, wanda tujibu salamatahu, wadda wannan shaidar tana wajabta kuɓutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min kulli ma ya hutu min manzilati, daga dukkan wani abu da zai rage masa matsayi, zai rage masa kwarjini, zai rage masa mutunci, zai zuban masa da mutunci, ko kuma zai taba wani abu da yake cikin annabtarsa.
Mm. Mm. Masha Allah. Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. To. Mm. Haka.
Suka ce wannan dalili ne akan cewa manzo Allah la ya ta'atta, baya aikata shi.
Mm. Masha Allah. Mm.
Suka ce wa min zalikal kaba'ir, manyan zunubai ko suna ciki. Shi yasa sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, kamar yadda ya tabbata lokacin da aka tambaye ta akhlaqun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce me?
Lallai. Radiyallahu anha wa ardaha. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Khulquhu alquran, wal qur'anu yanha anil kaba'ir bal yanha anil fahsha'i wal munkar.
Khuluquhu alquran. Na'am. Sosai. Sosai.
Abinda alqur'ani yake zuwa yake hani akan shi shine alqur'ani yana hani akan alfasha da abinki da duk wani abu da zai taba mutuncin mutum.
Mm. Sosai, sosai. Kaga tunda ta ce alquran.
Wal inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha.
Mm. Lallai.
Maza sama ya faɗa shi ba sakhab ba ne ba, ba la'an ba ne ba, maza sallama ba bazi ba ne ba, baya batsa, baya zage-zage, baya la'anta, baya duk wasu ɗabi'u waɗanda za su zubar da mutunci, manzo Allah baya yin su.
Mm. Sosai. Mm. Haka.
To min babu aula kuwa zunuban da suke za su sa Allah ya fushi da shi.
Mm. Sosai, sosai.
Yawwa,
Kaga tunda ma Aisha ta ce khuluquhul Qur'an, ya zan duk wani abin da Qur'ani ya hana kusan shine farkon ya hannu akai.
yawwa, za ka ga manzo Allah ya hannu duk abin da Qur'ani ya umarni da shi, za ka ga manzo sallama ya yawwa,
Zai aikata shi. In kuma a hani ne shine farkon mai hannuwa.
yawwa. To shi yasa bittifaq aya ta biyu da malamai suke kawo a wannan gabar wanda suke ƙara kafa hujja da ita shine mai faɗin annabi, faɗin Allah subhanahu, faɗin annabi alaihi salatu wassalam, afwan alhadisi ne, faɗin annabi alaihi salatu wassalam cewa inni la akhshakum wa atqakum lillah,
Lallai. Mm. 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 Na'am. Mm. Masha Allah.
inni la akhshakum wa atqakum lillah. Manzo sallama ya faɗi wa'innan a munasabobi daban-daban.
Mm.
Lokacin da wasu mutane uku suka zo suna tambayar ya ibadarsa take, ya faɗi irin wannan.
Eh, lalle. Mm.
Suka tambaya suka ga kamar su suna ganin kamar a ce manzo Allah da kansa irin wannan haka yake, yana bacci, yana gashi da mata, yana saduwa da matansa, yana suke ganin kamar ma duk saduwa da matan jin daɗi ne, bacci jin daɗi ne, yawwa ɗan huta da ake jin daɗi ne.
Suna ga kaman abin yayi kaɗan a ce da kanshi iya wannan kawai yake. Allah sarki. Addini saɓanin hankali kenan. Mm.
So sai suke ganin Cewa kai, to ai su ba za su dakata manzon Allah ba. Ba dan sun raina manzon Allah ba, a'a, suna ganin shi zai iya yin haka.
Haka.
Saboda me?
Sosai.
Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar.
Ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar.
Saboda shi Allah ya yafe masa.
Sosai.
Suka ce to amma aina nahnu min rasulillah, ina mu ina manzon Allah.
Allah sarki. Wato girmamawa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun kai shi wata matsayi.
Yawwa, girmamawa ce, dan kada wani ya fahimci kamar rainuwa ce, ba rainuwa bane.
Eh eh.
Ma'ana idan aka ce maka, Hausawa suna cewa wani in ya rawa ya samu kuɗi, wani kuma in ya duka zai sha.
Wani duka zai ci.
To su abin da suka ɗauka kenan.
Allah kiyaye.
Idan manzo sallama shi a ganin su kamata ya a ce ya fi kowa ibada, to amma sai suka ga da suka tambayi ibadun manzon Allah, sai aka ba su labari, aka ba su labari, aka ce ai yana baccin shi, yana kaza din shi, yana tashi harkokin shi, je kasuwa, ya waye ya waye waye, gashi da matan shi, yana kula da. Sai suka ce to ai haka ne yanzu, to lokacin ibadan ma da manzon Allah yake da ita a matsayin shi na annabi ai kaɗan.
Sosai. Ai kaɗan ce. Sosai.
Sai suka ce to amma kuma karfa mu manta shi annabi ne. Allah ya ce ya yafe masa abin da ya gabata da abin da zai zo nan gaba.
Haka.
So ma da ka ta tashi,
Lalle mu bari mu ƙara akan abin da yake yi saboda
yawwa, ba ma da ka ta tashi ba. Kaga mu muka fi buƙata a ce yanzu mun yi wannan abin nan din.
mu yi irin wannan tunanin gaskiya.
To amma da manzo sallama ya zo sai yake so ya nuna musu cewa binsa shine shari'a.
Sosai.
Binsa shine shari'a. Shine sai ya faɗi wannan kalmar. Sai ya ce to, sai fara buɗe musu da ita, ya ce to na fi ku tsoron Allah, na fi ku sanin Allah. Wannan kalmar malamai suka ce wannan yana lazimta duk mutumin da yake jin tsoron Allah zai nisanci abin da Allah baya so.
Lalle.
Sawa'un ƙarami ne ko babba, zai nisanci abin da Allah baya so. Abin da zai sa Allah fushi zai nisance shi.
Lalle.
So wannan kusan suna ɗaya daga cikin su ne manyan dalilai da malamai suke kafawa bayan ijma'i da suka yi akan cewa annabawa baki ɗayansu ba sa aukawa cikin manyan zunubai.
Ba sa faɗawa cikin manyan zunubai.
Shi sa kamar yadda na faɗa nake ƙara nanatawa, ba za ka taɓa ji yau cikin wani abu da kafirai suka goranta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun faɗi wani abu wanda yake babban zunubi bane ba.
Na. Gaskiya babu, babu. Inda akwai ko da sun fito da shi.
Yawwa, yawwa. To kaga kenan shi ma ya zama kusan tun kafin Allah ya wa Annabi Muhammad annabta dan ta zuwa har barantana kuma bayan Allah ya yi masa annabta.
Babu sam sam sam. Na'am. Eh, shi ma lallai, lallai, lallai Allah ya tattale shi kan tun kafin annabta har bayan annabta.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Masha Allah, malam Allah ya saka da alkhairi su da wannan.
Amin ya rabbal alamin.
Lalle za mu buƙaci kamar yadda ka yi bayani a farko cewa ai zunuban dama sun kasu kashi biyu.
Haka ne, gaskiya ne.
Akwai kaba'ira, akwai kuma sagha'ira.
Haka.
To mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya katangaice shi dangane da abin da ya shafi fadawa cikin manya-manyan zunubai. To malam, ya batun yake kuma a dangane da abin da ya shafi ƙananan zunubai masana?
To ƙananan zunubai, wannan gaskiya mas'ala ce wadda malamai sun kai ruwa rana a kanta.
Na'am.
Akwai zantuka na malamai daban-daban cewa shin annabawa yadda suke ma'asumun fi tabligh, suke ma'asumuna min ash-shirki wal kufr, suke ma'asumuna min al-kadhib fi ghairi al-wahyi, suke ma'asumuna min al-kaba'ir allati hiya duna ash-shirk, hal hum ma'asumuna aidan fi as-sagha'ir?
To. Mm. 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 To, wato tambaya suka yi wa kansu shin
Shin yawwa, shin annabawa ma'asumai ne a cikin abin da ya shafi ƙananan laifuka?
eh na
Me ya ja wannan saɓanin?
to.
Abin da ya ja wannan saɓanin shine in ka kalli dukkan waɗancan abubuwan da muka faɗa a baya, isar da saƙon Allah, babu wani tasgaro, ba a samu wani abu da yake nuni akan Allah ya zarge su akan shi ba.
Mm. Na. Mm.
Akan abin da ya shafi shirka ko kafirci, ba a samu wani abu da yake nuna cewa Allah ya zarge su akan shi ba.
Haka. Mm. Na.
Akan abin da yake nuna laifuka manya ko ƙarya, babu wani abu da Allah ya kare su.
Dukka dai babu gaskiya wa'annan da aka ambata.
Ba don ko ba sai dan yana da alaƙa da samim na tabligh, yana da alaƙa da gundarin isar da aikin.
Sosai. Gaskiya in aka samu matsala kan akan wa'annan abubuwan to zai taɓa asalin saƙon.
Yawwa, zai taɓa dama. Yanzu misali, yanzu ka duba kafirai, su da suke shakka, to balantana a ce sun taɓa dab ɗin annabi ya yi ƙarya,
Mm. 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 Sosai za su ce a wannan ma yana daga cikin abubuwan da subhanallah.
a su ƙirga shi cikin ƙarya shi.
Na'am.
Ka gani?
Lallai.
A ce su samu wani annabi yana zuwa gidan boka, kaga shi kenan sun samu hujja, dama sun san sihiri ce.
Mm. A balma a hakan ma ai malam har sun nemi su ce ai Ƙur'anin akwai wani wanda yake gaya mishi.
Yawwa, yawwa, illa ifkun iftarahu wa anahu alaihi qaumun akharun.
Eh. Sosai.
Allah ya ce ƙarya suke. Faqad ja'u zulman wa zura.
Sosai. Zura.
Allah ya ce wannan tsagwaran ƙarya ce, shaida zarci.
Sosai. Ya gani ko?
Yawwa, saboda ya quluna ala Allah ma la ya'lamun.
Masha Allah.
To malamai sun yi saɓani kamar yadda na faɗa, kuma saɓanin ya samu ne ta sanadiyar wato nusus da ake da su waɗanda Allah yake cewa annabawa me yasa kuka yi kaza.
Mm. Mm. Okay.
Wato wasu nusus ne da Allah subhanahu wa ta'ala kamar yake tambayan annabawa dangane da wani abin da suka aikata.
Yawwa, yawwa, dangane da wani abu da suka aikata, me yasa kuka yi kaza?
Mm. Mm.
Misali, daga cikin abubuwan da suka malamai suke abin nan da shi shine me Allah ta'ala muka kalli cikin Alkur'ani dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafin mu je kan wasu ma annabawan inda lokaci, Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra amma man istaghna, zuwa dai abin da Allah ya faɗa.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. A'ma. Yazakka. Mm. Lallai.
Wannan kaga zargi ne.
Sosai, sosai.
Me ya faru? Annabi alaihi salatu wassalam a ƙoƙarinsa na ya ga sanadid Quraish, manyan giggan Qurayshawa sun musulunta.
Mm. Manyan Ƙuraishawa. Mm.
Abdullahi dan Ummi Maktum wanda yake makaho ne, shi kuma ya musulunta tun kafin ya zo gurin shi, yana da wata tambaya, yana buƙatar wani ƙarin bayani.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Manzo Allah yana ganawa da wa'innan manyan mutane.
Na'am.
Me ya faru?
Mm.
Abdullahi dan Ummi Maktum ya doso, sai Annabi alaihi salatu wassalam wannan maganar da Abdullahi dan Ummi Maktum yake masa yana neman ya yanke ganawarsu, sai bai ma manzon Allah daɗi ba, saboda shi yana ƙoƙarin wancan an same shi, wa'annan kuma nema muke mai kasabin su, kuma in muka same su za mu katangu daga wasu sharruka da nasu, sa'annan kuma la'alla da yawan mutane za su biyo bayan su, suna da mabiya.
Mm. Mm. Allah sarki. Sosai. Sosai. Su in aka same su baya sosai ma sosai. Sosai ma kuwa, don suna da mabiya da za su iya biyowa bayansu sosai.
To wannan shine abin da manzo sallama ya yi ijtihadi, hakan sai bai dan masa daɗi ba.
Mm. Mm. Mm.
To amma sai Allah ta'ala ya zarge shi.
To kaga in ka kalli wannan abun, ai ba wani abu ne na zunubi ba wanda za a ce mutum ya aikata wanda.
Yawwa, yawwa, sai Allah ya zarge shi, sai ce abasa wa tawalla, ya turbina fuska ya kuma juya baya, an ja'ahul a'ma, saboda me?
Mm. Mm. Mm.
Saboda wani makaho ya zo wurinsa.
Allah sarki.
Wa ma yudrik, to wane ne ya sanar da kai dalilin da ya zo?
Mm.
La'allahu yazakka, baka sani ba, ba mamaki ya zo ne ya samu tsarki.
Mm.
Aw yadhakkar fatanfa'ahu dhikra, ko ya nemi wani ƙarin bayani, wani wa'azi, wanda kuma wa'azin nan ya amfanar da shi.
Allah sarki. Mm. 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 Na'am.
Saboda haka Allah ya ce me yasa kai haka? Kaga zargi ne.
Zargi ne.
Idan Allah ya ce me yasa kai haka, laifi ne ko ba laifi ba ne?
Mm. Gaskiya dai kam.
Ka aikata abin da ba shi Allah yake so ka aikata ba.
Ba shi ba ne aula, khilaful aula.
Yawwa, wannan shi ne.
Mm. Mm.
Na biyu daga ciki malamai suka ce, ka koma kamar cikin suratul Tauba, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam munafukai suka zo gurin shi, suka yi ta neman uzuri za a je yaƙin Tabuk, suka yi ta neman uzuri, suka yi ta neman uzuri, manzo Allah di musu uzuri.
Mm. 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 Mm.
Allah me ya ce masa? Afallahu anka,
Lima azinta lahum.
Allah ya yafe maka ya kai Annabi Muhammad.
Mm.
Haka Allah ya ce tukunna, ba don kuma sai dan a natsar da zuciyarsa.
Sosai, sosai.
Saboda me? Annabi ya ji Allah ya zarge shi akan wani abu da ya aikata, hankalin shi tashi zai.
Abin na da girma gaskiya, zai ji girma sosai.
Amma saboda Allah maɗaukakin sarki ya san ɗin ba ganganci ba ne, kamar yadda za mu zo mu bayani, sai Allah ya ce afallahu ank, Allah ya maka afuwa kai Annabi Muhammad.
Mm. Mm.
Lima azinta lahum, me yasa ka ba su uzuri, me yasa kai musu izini ka ce su tafi?
Allah sarki. Mm. Allah sarki.
Ai da ka ƙyale su hatta ya tabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama al-kadhibin.
Sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. Sosai.
Ka ƙyale su wannan uzurin da suka zo suka faɗa, wa ja'a al-mu'adhdhiruna min al-a'rabi liyu'dhana lahum wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu.
Mm. Mm. Liyu'zana lahum. Mm.
Waɗannan maƙaryata ne, ba su yi imani da Allah na gaske ba.
Subhanallah.
Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi da suka zo a matsayin su, wallahi manzon Allah mata ta ba ta lafiya, wallahi manzon Allah ni kaza, wallahi manzon Allah, duk munafukai ne, ba sa son yaƙi, munafukai ne.
Mm. Mm. Allah sarki. Mm. Na'am.
Sai manzon Allah duk ya ce shikenan, tunda dai kuna da uzuri, kuna da kaza, kuna da kaza, kuna da kuje, ba matsala, Allah ya taimake mu.
Ku je. Mm.
Sauran waɗanda suke sahabbai, waɗanda suke su ne zaratan sahabban, ka gani su Umar su waye, ai duk suna kan gaba, suna kan gaba, ba wani wanda ya zo ya ce ina da wani uzuri irin na munafukai.
Mm. Allah sarki. Sosai, su dukkan ana kan gaba, ba wanda babu, babu. Sosai.
Ka gani?
Babu sam.
To shine sai Allah ya ce lima azinta lahum, me yasa kai musu izini? Ai da ka ƙyale su. Me hikimar da Allah yake so a ƙyale su? Hatta ya tabayyana laka alladhina sadaqu.
Mm.
Idan aka tafi fagen yaƙin, a nan ne zaka gane su waye suka yi imani da gaske.
Lallai.
Wa ta'lamal kadhibin, kuma a nan zaka gane maƙaryata.
Kadhibin, a nan kuma za ka ga lallai za a gane wanda suka noƙe kenan.
Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib.
Min at-tayyib sosai.
Aje in aka je a nan Allah zai tantance bara gurbi daga kyakkyawa, za a tantance tsakuwa daga aya, za a tantance tsaba daga tsakuwa.
Mm. Mm. Sosai. Masha Allah. Lallai.
To shine sai Allah ya ce masa li afallahu anka lima azinta lahum. Kaga wannan kenan.
Mm.
In ka zo suratul al-Anfal kafin nan gurin, qadiyyar abin da ya shafi Usara Badr, da aka gama yaƙin Badar aka kama waɗanda aka kama wajen mutum 70.
Mm. Haka. Mm. To. Mm.
Ai an zo ana aka hau tebiri ko ana tattaunawa.
Lallai ana ta shawarwarin ya za a yi da su.
Yawwa, kuma ka duba wani abu, manyan hafsoshin manzon Allah da su ya tattauna.
Mm. Sosai, sosai.
Abubakar, me ra'ayinka game da su?
Lallai.
Ya ce ya aikin Allah, yan uwanmu ne, ga su ga shi ga makamantansu, ko muna cikin yanayi muna ga ba kowa dama ya fanshi kanshi, abinda muka yi mu amfana, wanda bai iya ba ko mu amfani da shi mana wasu abubuwa.
Mm. Mm. Sosai.
Umar, me ra'ayinka? Ya ce manzo sallama, mutanen nan sun cutar da mu, su suka kore mu daga garinmu, sun ƙaryata ka, sun zage ka, sun ci maka mutunci, sun yi kaza, yanzu gashi sun zo sun yaƙe mu, Allah ya ɗora mu a kansu.
Mm. Mm. Allah sarki. Mm. Mm. Allah sarki. Mm. Saboda haka,
To ni abin da nake gani, wallahi tallahi bai kamata mu saurara musu ba, dan ko mun saurara musu mun musu wannan afuwar, koma za su ci gaba da abin da suke yi.
masha Allah, za su sake haka.
Dan haka yan uwanmu ne, mun san kowa.
Mm.
Dan ma kar a ce wani ya yi abin da ba daidai ba, ni ka bani yan uwana in sare kansu, ka ba Aliyu yan uwanku ya sare kansu, Abubakar su waye, kowa suna da yan uwa, a ba su su duk su tashe su aiki, su kashe su kawai a huta, musulunci ya samu sakewa ya ci gaba.
An ƙyale shi. Masha Allah. Mm. Subhanallah. Mm. Mm.
Sun cutar da mu gaya.
Allah sarki.
Sai manzo sallama ya ce ya fi karkata zuwa shawarar Sayyidina Abubakar.
Shawarar Sayyidina Abubakar.
Saboda me?
Mm.
Saboda rahama da jin kai ta manzon Allah.
Mm. Allah sarki. Duk da sun yaƙe shi.
Ba kuma dan Umar, shi kuma in ka kalli uzurin Umar haka ne, bai kamata ka saurara kafiri ba, ba ruwan, bai kamata ba.
Mm. Karɓaɓɓe ne sosai, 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 sosai. Tunda dai ainihin a fage ma aka kama shi, ba wai a'a ya zo ba ne don kanshi.
Eh yawwa, eh haka Allah madaukakin sarki ya faɗa, bai kamata ba kuka haɗu da su ku saurara musu.
Sosai. Mm. Mm.
To wannan abin da manzon sallama ya yi na wannan, sai Allah ya saukar da aya
Mm. Na karɓar shawarar Abubakar kenan.
na karɓar shawarar Sayyidina Abubakar da ƙyale su.
Mm.
Sai Allah ya ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turidu arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah.
Radiyallahu anhu. Mm. Hatta yuskhina fil ard. Mm. Lallai.
Yace ba daidai ba ne wannan abin da kai manzo Allah, ba daidai kai ba.
Mm.
Bai kamata a ce wani annabi ga abokan gaba ga waye da sauransu ba, ga fursunan yaƙi ya kama, kuma fursunan yaƙin da suka cutar da shi mugaye, a ce kuma ya zo ya karɓi wani abu na tumunin duniya, har sai ya yi laga-laga da su a bayan ƙasa, ya yi laga-laga da su, ya batar da su tukunna, su tabbatar cewa ba sa'ansa ba ne ba.
Mm. Sosai. Sosai. Lallai. Sosai.
Allah ya ce turiduna aradar duniya, kuna son wani tumuni ne na duniya, wallahu yuridu al-akhirah.
Mm.
To shi Allah ba wannan ya dame ba, lahira ce ta damu Allah.
Haka dai.
To kaga nan ma menene?
Mm. Shi ma zargi ne.
Nan ma zargi ne Allah madaukakin sarki ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sosai. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka nan ka ɗauko cikin suratul Tahrim, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrim ma ahalla Allahu lak, me yasa kake haramta wa kanka abin da Allah ya halatta ma?
Mm. Lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka. Na'am.
Kaga shi ma ai sababinsa, kamar yadda malamai suka kawo sabuwa daban-daban, wasu suka kawo cewa sababinsa shine me?
Masha Allah. Mm. Mm.
Zuma da yake shiga ɗakin ɗaya daga cikin matansa, in ya shiga za a ɗan gaisa sai ya ɗan jima, in ya ɗan jima ɗin nan to shikenan.
Mm. Na'am. Mm.
Ita kuma ashe wannan sirrin wannan jimawar sai ta bari sun gama gaisawa.
Mm. Eh.
Kaga shine lokacin da manzo Allah yake ɗauka a ɗakin kowace, gwargwadon kila suna riƙe, manzo Allah yana minti 3 ne a ɗakin kowace, amma ya shiga ɗakin sai ya shiga sai ya minti wajen minti 5 ko minti 6.
Mm. To, in ya zo nan sai ya ɗan ƙara. To.
To kaga sai suke so su san sirrin, shine da Sayyidatuna Hafsa da Sayyidatuna Aisha suka haɗa tuggun yadda za su yi sun gano me yake menene yake faruwa.
Eh. Aisha, na'am. Allah sarki. Mata kenan.
Yawwa, to kaga da ya zo suka gane zuma ce, manzo sallama ya ce to shikenan ba zai sake sha ba, saboda sun ce akwai maghafir a ciki, wani abu ne mai wari wanda yake kamar tafannuwa.
Mm. Mm. To.
Shi kuma manzo Allah baya so idan an faɗi wani abu a kan shi wanda za a ce yana wani abun nan sauransu, yawwa, musamman iyalinsa.
Mm. Yana duk wani abu dai sosai.
Wasu kuma suka ce a kan Mariyatul Qibtiyya ne, wasu daga cikin iyalansa sun same shi da ita yana jin daɗi kamar yadda musulunci ya ba kowanne menene, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum.
Mm. Mm. Na'am. Da ita. Aymanuhum fa innahum ghayru malumin.
Allah ya ce kowa ya kiyaye farjinsa in ba kan matansa ba ko abin da damar su ta mallaka ko.
Mm. Na'am.
To kaga maza salma min babi aula shine farko wanda zai fara dabbakawa.
Sosai. Sosai, sosai.
So yana da sadakarsa kuma yana kwanciya da ita, wanda ita ce ta haifa masa ɗansa Ibrahimul Mu'azzam, Allah maɗaukin sarki yadda da shi.
Mm. Ibrahim sosai. Amin.
So saboda haka da suka gani suka nuna ba su ji daɗi ba, sai manzo Allah ya ce shikenan ya rabu da ita.
To.
To duk wa'innan abubuwan guda biyu, ta'addadatul asbab, sababa za su iya zama Daban-daban ko sama da ɗaya, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa na saukar aya.
Mm. Sosai sosai.
Amma wannan baya hana cewa mai ayar duk ta sauka ne akan wannan da wancan ɗin.
Duk ta sauka akan wannan da wancan ɗin. Na.
To a shahid shine ko wannan ɗin da kan zuman da manzo Allah ya ce ya daina sha, ko ita wannan sadakar tasa da ya ce ya daina kula ta a matsayin takatta da yake yi, dukkansu wasu abubuwa ne da Allah ta'ala ya ba shi chance, ya halatta masa.
Ko kan Mariya. Eh. Eh. Ya lalle ya halatta masa.
Amma sai ya me? Sai ya ce shi ya haƙura saboda me?
Ya haƙura.
Saboda ya zauna lafiya da iyalansa.
Sosai.
To shine sai Allah ya zarge shi nan ma ya ce lima tuharrim ma ahallallahu lak, me ya kai ka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka?
Ma ahallallahu laka. Lalle. Lalle nan ɗin ma zai kaga zargi ne.
Nan din ma zargi ne.
Masha Allah. Eh lalle.
To kaga waɗannan ayoyin dole za su kawo waƙfa, za su sa a yi a dakata.
Sosai. Sosai. A tsaya a ga to yaya ne abun yake ne.
Yawwa, duk tare da waɗannan abubuwan kaga duk ba wani babban laifi a ciki.
Masha Allah. Eh lalle haka ne kam.
Yawwa, babu wani babban laifi.
Babu wani laifi ma a ciki in ka kalle su a zahiri ba ka ga wani.
Yawwa, dukkansu shi yasa malamai zaka ji sun akwai taujihat ɗin da za mu kawo a ƙarshe wanda malamai suka kawo.
To insha Allahu.
To yanzu waɗannan abubuwan yaya za a yi ta'amuli da su?
To malam, insha Allahu na ga ka koro zance, amma insha Allahu za mu ɗan dakata a nan wurin.
Eh.
In muka zo hutun rabin lokaci, in muka dawo daga hutun rabin lokaci malam, insha Allahu za ka ɗora mana akan inda muka tsaya insha Allahu. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya dace.
Jama'a masu kallon mu da masu sauraron mu, a nan za mu tsaya mu je hutun rabin lokaci, sai a kasance tare da mu ganin cewa yadda malam ya ɗauko bayanai akan abin da ya shafi ƙananan zunubai, shin annabawa suna aukawa cikinsu ko ba sa aukawa cikinsu? Sai a kasance tare da mu insha Allahu, idan muka dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.